Samunta ne akwai wuya. Ɗan adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce kawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye ba shi bane alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Baki da hankali ne? Baki yara mun baki ga fita zan yi bane? Wani irin wulakanci ne wannan?
Kai a tunaninka ni zan dafa ma abinci mai daɗi? Hada ne kin kama abu mai daɗi. Za ka ma abu mai daɗi, gashi ka ga abu mai daɗi. Ba ofis za ka tafi ba? Wuce ka tafi, dama baka sa turare ba ai. Aikin banza. Muddin ka ce ba za ka sake ni yau a gidan nan ba, wallahi ta san rashin mutunci safe, dare, rana, da wulakanci da tozarci, babu wanda zan fasa ba zan gaya ma. Yauwa.
Me ke damun ki ne?
Bari in gaya ma, muddin baka fita daga idona ba, wallahi ina gab da raba gangan jikinka da ranka. Ka ji na gaya maka ko?
To idan kina tunanin waɗannan abubuwan ne za su sa a sake ki, sai ki ci gaba da yi, kada Allah ya saki fasa. Wannan dai ƙauyanci ne da tumasanci wallahi. Ba gidaje ya ƙauye kawai.
Kana nan a can ka batta, ehe. Kuma dai an ɓata kayar, fita ne dai ba za a yi ba. Yasu.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa.
Salamu alaikum.
Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa.
Hamza.
Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyyar.
To ta yaya za ka san na shigo? Ka tsunduma cikin tunani haka.
Wallahi Aminu, ba za ka gane ba ne kawai. Tsanan da Salma take min a cikin ranta kullum ƙara ƙaruwa take. Ko ka san cewar watan mu 3 tun da muka yi aure magana mai daɗi ta sakan ɗaya ba ta taɓa yi mun barantana ma har in ce wai a'a an mun wani abu na ji daɗi a cikin gidan nan.
Haba Hamza, kuma yanzu a haka kake zaune da ita?
To.
So da ƙauna duk a fili suke. Duk mutumin da yake son ka, babu yadda za a yi ku ɗauki wata 3 tare da shi a ce wai baka jin daɗin mu'amala da shi. Wannan yarinya wai ƴan gwal ce? Ka rabu da ita mana. Hamza, ka duba ka ga yadda ka rame, ka bi ka lalace kullum a cikin tunani.
Gaskiya Aminu, ina so ka sani fa shi fa so ba wai kamar mu ne da muke saka hula mu cire shi mun manta da shi ba. So wani abu ne da ya riga ya shiga cikin zuciyarka wanda cire shi sai ya zama tashin hankali a gurinka, kai ma ka sani.
So so kai da an yi magana kawai sai ka so so so. To in dai wannan shine soyayya, Allah ya wadaran soyayya.
Ai gaskiya Aminu, gaskiya ni zan ci gaba da rayuwa da ita ne ko da ba za ta so ni ba, inda na san insha Allah zuwa gaba Allah ya so da na san cewa za ta canza. Saboda shi kullum bawa yana masa kyakkyawan zato.
Bari na faɗa maka gaskiya Hamza, wannan yarinyar alamu sun tabbatar da ba sa son ka. Ku yi tsawon wata 3 tare da ita amma baka jin daɗin zama da ita, amma kai da an yi magana so so so. Ka nemo wa kanka mafita Hamza.
Ba za ka fahimce ni ba.
A wani zama suka yanke sai ya aure ta.
Haba ƙawata, wallahi amma baki da kirki.
Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, ai tun da ya riga ya sa aka ɗaura wannan auren aka kawo ni cikin gidan nan. Shi da kwanciyar hankali har abadan abada, wallahi ina gaya miki. Cap!
Gaskiya baki da kirki. Wai kina nufin har yanzu baki zubar da makamanki ba?
Ina wasu makaman. Ina nan ina kan bakana, babu abin da zan fasa wallahi tallahi. Ko yana so ko baya so, ai saki ya zama dole. Idan kuma ba haka ba, sai na ci gaba da tayar masa da hankali.
To ai ni lamarin mijin nan naki har mamaki yake ba. Duk irin wannan wahalar da wulakancin, amma ya kasa baki farar takardar nan da jan biran nan ke ma ki ƙara wa motar ki mai? Anya ko wannan mutumin zai sake ki? Ɗan ana ce?
Nana kenan, ni ce fa da gudu ma kuwa. Wallahi idan shi ne kare sabida mutuwar zuciya, wallahi ko yana so ko baya so, sai ya sake ni.
Ta yaya?
Ta yanda ya je gidan iyayena ya ɗauko ni ya kawo ni gidansa, a haka zan koma. Idan kuma ba haka ba, in ci gaba da kunna masa wutar da bai isa ya kashe ta ba, wallahi sai ya sake ni.
Ina goyon bayanki, kin min daidai, saboda da zama da maƙiyi wallahi gara zama da ɓarawo.
Haba ƙawata, ai ko ya taro match, duk wanda ya ci tuwo da ni, miya ya sha.
Ina mai goyon bayanki da ki ɗaga mishi hankali, ki mai da gidan shi tamkar barikin sojoji. Ki hana shi zaune, ki hana shi tsaye, har sai ya ce miki kalas. Ke ma sai ki kama gabanki. Alaikum salam. Iska tana wahalar da mai kayan kara.
Musamman ma in ya ɗibo da nauyi. Wallahi.
An tashi lafiya a gida? Ya yara? Wallahi ma muna nan zaune lafiya ƙalau wallahi. Eh. Eh, bari in baki ta ku gaisa. Eh. Yau. Eh. Yawwa. Gashi. Mama za ku gaisa.
Mama ka ce ko mamata?
Hello mama? Eh, na zo tana cikin ɗaki, ta shiga wanka. Eh, in ta fito sai in kira ki. Yake damun ki ne? Ya zan baki mahaifiyata in ce ku gaisa, ki ce wai mamarka ko mamata ce. Yadda nake daraja mahaifiyarki, ke ma ki daraja mahaifiyata mana. Ya zan baki ita ku gaisa, ki gaishe ta, ki ce wai mamanka ce ko mamata? Wani irin abu ne wannan? Me yake damun ki?
To.
Eh.
Lallai kam. Da Allah malam ka gafara in wuce, ka tare min hanya. Ina da abin yi.
Ki tafi ina? To wa kika tambaya da zaki fita?
A matsayinka nawa?
Ya a matsayin wanda ni nake da haƙƙin da zan barki ki fita duk inda zaki je. To wa kika tambaya da zaki fita?
Aw, su miji manya.
Eh, miji manya.
Rabbana sai ki bi tarbiyyar iyaye.
Salma. Salma.
Irin hange ta wuce kawaye. Wani lokacin abin da kai ka so a raye ba shi bane alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama.
Amma ya naga kin yi shiru tun ɗazu baki ce komai ba?
Ka kwantar da hankalinka. Wallahi na ma alƙawari ko da Allah zai ɗauki raina ba zan taɓa bashi jikina ba.
To, abin da zan gaya miki dai shine gaskiya ni na gaji da ganin ki a ƙarƙashin inuwar auren wani ba ni ba. Ya kamata ki san yadda zaki ki gaggauta kashe wannan auren. Gaskiyar magana kenan. Duk kafin lokaci ya ƙure mana.
Na gaya maka ina iya bakin ƙoƙarina, ka kwantar da hankalinka.
Ba iya bakin ƙoƙarin ki nake so ki ba, ina so ki fi yadda bakin ƙoƙarin ki saboda ki kashe wannan auren naki, Salma.
Kabir, na yi maka alƙawari ko da arziki, wallahi ko bai shirya ba sai ya sake ni.
Ki san wani abu, Salma? Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
Wallahi Kabir, na gwammace in rasa rayuwata akan in zauna da wani ba kai ba.
Kar ki damu Salma, ina son ki sosai.
Haka sa na ji sanyi a raina.
A wani zama suka yanke sai ya aure ta.
Hello, abokina ne?
A wani zama
To ya gari? Wallahi lafiya kalau. Eh? Ba damuwa, ba damuwa, Allah ya kawo ku lafiya. Ok, madam wai? Allah sarki, za ta je insha Allah, za a sa ta yi muku abinci ma ire da lafiya. Eh. Ok, Aminu wai? Allah sarki, Aminu yana nan, watakila an jima ma za mu haɗu da shi insha Allah. To ba damuwa, Allah ya kawo ku lafiya. Ina jiran zuwan ku. Na gode sosai. Yawwa.
Wani zama.
Wannan yarinya za a ce ƙarfe 7 da wani abu na safe yanzu ban ji ɗore motsin ki ba. Lafiya baki tashi daga bacci har yanzu ba? Ko in je bari dai ko in leƙa ta ne. Ita matsalar ka leƙa ma abin ya zama faɗa. Assalamu alaikum. To, na san dama bata tashi ba. Salma? Salma? Salma?
Haba malam, wai me yasa kai duk lokacin da mutum ya zo ya kwanta yana hutawa sai ka sa shi a gaba? Wai me kake nufi da ni ne da?
Ba wani abu nake nufi da ke ba, kawai na ga har rana ta fara fitowa ne baki tashi kin yi sallah ba, kuma ban ga kin fito ba, ya ba za a zo a tashe ki ba?
Ce maka nai ban yi sallah ba? Ko idan zan yi sallah sai na dinga bi gari gari Salma za ta yi sallah? To ina son ima ka shedi. Kar ka kuskura ka ƙara yi min irin wannan abin da ka yi min, saboda idan ka yi min wallahi sai ranmu ya ɓaci ni da kai.
Ni za ki yi kashe di?
Kai ɗin.
Ni za ki yi kashe di akan an ce tashi ki sallah?
Wannan shine kashedi na ƙarshe da zan ma akan tashi na a bacci.
Kina ji na? Wannan kamar tunatarwa ce. Dole ko kina so ko ba kya so, ya zama dole in kina bacci lokacin sallah ya sai na tashi ki yi sallah. Ko baki ji ba?
Gaskiya ne. Sannu ubana.
A wannan kuma ke kika faɗa, ba ni na faɗa ba. Amma na faɗa miki wannan ki rubuta ki aje, ya zama dole in lokacin sallah ki tashi ki sallah. Kin bayyance ni? Mutum baya son ibada sai tsaban bala'i da masifa a ciki tashi ki sallah ki tsaya kina wani mutane wani masifa, ke baki ji kunya ba? Ga AC a ɗaki amma sai gumi kike saboda tsaban bala'i da masifa ne a cikin ranki.
Iska mai wahalar da kaya can ta ka ƙarata da shi.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya.
Wai kana nufin ɗan iskan yaron nan ya dawo, amma shine bai faɗa min ba?
To kai yanzu fi sabilillahi Malam Aminu, dole sai ya same ka a safar ya gaya maka? In ya gaya min ai kamar ya gaya maka ne.
Ah, ya faɗa maka wannan daban, sannan ya faɗa min daban.
To kenan so kake ɗauki waya ya kira ka?
To yanzu shi ba da kanshi ya kira ka ya faɗa maka, me yasa ni ba zai kira ni ya faɗa maka?
Ok to kana ji? Yanzu shine to sai ka bari sai ya zo ya same ka a gida takanas ta Kano sai ya gaya maka. Ai shikenan ya fita daga laifin, ya fita daga tuhumar da kake masa ko?
Ai ba lalle in jira wannan ba, yanzu zan fita in je mota in ɗau waya na in kira shi.
A wai sai ka kira shi?
Ah, sai na kira shi.
Kai Allah na gode. Gaskiya kuna ba da mamaki. To ni mai amfani ya gaya min da yake nan.
Ah, to ai faɗa maka daban, yanzu ba da muhimmanci a gare shi kenan. Tunda har kana faɗan ya faɗa maka, ni bai faɗa min ba.
To yanzu ni da ya gaya min kai ni ban da wani muhimmanci ke ne da zai gaya?
Ba haka nake nufi ba. Kamar yanda ya kira ka ya faɗa ma, ya kamata a ce ni ma ya faɗa ma.
Okay. Ba damuwa, ka kira shi.
Shi ne kawai.
Ka kira shi.
Zan shiga mota, na sauka sai in kira shi.
Wani compliment card fa nake nema fa. Salma. Salma. Salma.
Haba malam, bashi ko tara irin wannan kiran.
Ni yanzu ba dai wannan ba tukunna. Akwai abokanai na su taso daga Lagos anjima, kin gane? Jirgin su zai sauka ƙarfe 3 ne ko ƙarfe 4. Allah na sa miki kuɗi a account ɗin ki in kin duba da abin da ke kasa babu shi na dafa abinci. Allah ki je ki so, kin gane? Allah ki mana abinci mai kyau. Da Allah kar ki bani kunya.
Kunni ne ke ji, ai ba jiki ba.
Ba damuwa, na gode. Ni na fita. Sai na dawo.
Abinci ba? Za ka ga abinci tun da ka ajo baiwa a gida. Ai dole ka sa in dafa ma abinci. Wannan bawan Allah bai san wace ce Salma ba. Ba matsala.
Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye. A zahirin hange ta wuce ƙawaye, wani lokacin abin da kai kaso a raye, ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye, ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye.
Wani lokacin abin da kai ka so a raye ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama.
Kai. Amma abokina, masha Allah, gaskiya gidan nan yayi kyau. Ko ba ka ba ne, Aminu? Sai ka faɗa.
Kai, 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 Allah na gode maka. Kai babban matsala ta da kai zolaya. Kai kullum a zolaya kake. Ka zolayi wannan, ka zolayi wannan, ka zolayi wannan.
Ka ji shi. Ai babu wani zancen zolaya. Gaskiya ce dole na gaya ma. Saboda aure kwanciya hankali ne.
Gaskiya ne.
Da ka gani amaryan nan tana cika ma cikin ka da tuwo yanda kai bulbul.
Ka ji gayan abin da yake faɗi dan Allah da Annabi. A ana man dole ka ce babu ruwan tanda bakin ku ɗaya.
Wajen faɗar gaskiya ba.
Ba wani magana faɗar gaskiya. Kai kullum baka ɗaki sai dai ka zolaye ni, ka ce mun kaza, ka ce mun kaza, ka ce mun kaza. Kamar kai ma dai auren nan dai za ka yi shi ka ji me ake ji a cikin shi.
Ka ji shi.
Eh mana.
A sosai mako.
Yanzu dai kuna ji yadda za mu je mu ci abinci, ga abinci can a kan dining.
Ka san ko abokina?
Eh.
Tun da na taho daga hanya.
Eh.
Na zo na sauka a garin Kano.
Eh.
Na taho da yunwa.
Eh.
Amma ban ci abinci ba.
Eh.
Sai na zo cikin gidanka. Kana abu kusa da ci abinci.
Abokina, kai fa mayan abinci ne.
To ba matsala.
A to, mu je. Ka san ku sai na fi kowa ci.
A'a, nan ai gurin mai gida ne.
A to zauna.
Yawwa, wannan gaya.
Wata rana dai jariri ango ne.
Ai daga baya kenan kai ya zama ango, kowa ya sha wuta.
Ni zan fara zubawa ko?
To Bismillah, bismillah. Ah kai, mene?
Zuba abinci zan yi na ci mana.
Kai, kai, matsala ta da kai sauri ka bari mai matar gidan ta zo ta zuba maka abinci mana. Me ya ciki? Yanzu normal ne.
To na ji, sannu ne mata. Bara na bari in ta zo ta zuba sai na ci.
Amma dai ba matsala, bari in yi serving ɗin ku.
Kuma dai?
Ne wannan zan ai gida na kuka zo, ni zan muku, ni zan yi serving ɗin ku. Ai normal.
Kai ka san ina son shayi wallahi.
Ai kai dama na san mayan shayi ne.
Amma haɗin kutub.
Ni na ci abinci ai shi ne.
Amma fa haɗin, na fi son haɗin kutub. Ka san haɗin kutub?
Naman fa ni za ka fara zuba wa nama.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa.
Tattasai?
Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye. A zahirin hange ta wuce ƙawaye, wani lokacin abin da kai kaso a raye.